أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka domin ci gaba da jerin darussanmu kan littafin ɗaya daga cikin jigajigan maluman addinin musulunci, Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub الدمشقي الزرعي رحمه الله، المشهور بابن قيم الجوزية. Wannan bawan Allah Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa ko kuma risalarsa da ya yi ma ɗan uwansa Ala'uddin, wadda ya sanya mata Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwanihi, ko aka sanya mata wannan suna, saƙo da wasiƙa da wannan mutum ya rubuta wa ɗaya daga cikin 'yan uwansa. A karatunmu na baya, in ba ku manta ba, mun kai wata gaba da shi wannan bawan Allah yake karantar ko yake tunatar da ɗan uwansa Ala'uddin, wadda mu kuma daga bayansa muke fa'idanta da abin da ya rubuta wa ɗan uwansa na tunataswa da kuma wa'azi da ilimin da ya ƙunsa a cikin wannan risala mai albarka. Mun zo gaba da yake nuna cewa al'imama fiddin, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa bayansa suna roƙonsa ya ba su ita, ya sa su zama jagororin mutane cikin lamarin addini. Waj'alna lil muttaqina imama. Ya bayyana mana cewa ba a samun wannan imamar sai in an yi haƙuri, an jure, sa'an nan kuma mai da'awa jagora ya samu yaƙini kan abin da yake yin da'awa ga mutane. Wannan kuma ya samo shi ne daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Fa innahu bis sabri wal yaqini tunalu al imamatu fid din. Don haka ya ku masu wa'azi a yau, duk wanda yake so ya yi fice, ya zama ɗaya, mutum ɗaya a garinsa ko a ƙasarsa, ko ma ya zama mutum ƙwara guda ɗaya a duniyar musulunci ta fiskar da'awa da fiskan aiki da abin da nassoshi suka wato yi umarni, da kuma mutane su yi koyi da shi, ya zama ƙudwa fil khair, abun koyi, har wasu kan ma aikinsa za su gani su yi koyi da shi. To lallai ana buƙatan kowannenku ya zama abin da yake da'awan zuwa gare shi, shi a matakin farko ya samu yaƙini a kansa, ya samu gamsuwa, ya samu sakankancewa, baya shakka, ya tabbata cewa tsiran tana nan ne cikin bin Alƙur'ani, cikin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin aiki da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya je ma Allah ba da addinin musulunci ba, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hadha fil asas, a tushen lamari kenan. Idan aka shigo kuma mutum ya zama musulmi, duk abin da aka nemi yayi imani da shi, duk abin da ya zo daga Allah, ya zo daga manzon sa sallallahu alaihi wasallam, ya zama mutum ya samu sakankancewa a kansa, ba shi da me shakka. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Ya kai mai da'awa, na farko ka samu sifar yaƙini, na biyu kuma ka jajirce, ka yi haƙuri, ka doge. Kenan ana buƙatar sifan haƙuri da jajircewa. Da waɗannan ne kawai Allah zai mayar da kai ƙwara, ya mayar da kai jagora, ya mayar da kai mutum ɗaya wadda kowa yake koyi da shi. A yi koyi da kai tun a zamaninka, a kuma yi koyi da abubuwan da ka bari na karantarwa wadda ka rubuta ka ajiye wa mutane har a bayanka. Lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Akwai kuma abubuwa guda biyu wadda suke cin karo da waɗannan sifofi guda biyu.
Sifofin nan guda biyu, haƙuri da yaƙini, shine zai haifar maka da me kasancewa imamun fiddi. To akwai kuma sifofi guda biyu wadda suke cin karo da su, suke kuma ƙoƙarin warware su. Ɓangaren sha'awoyi, sha'awa, bin sha'awa, wato abin da mutum ya yi sha'awa kawai, duk abin da ransa ta so masa, son zuciya ya bi. Akwai kuma ɓangaren shubuhohi da za su iya shigo wa mutum ta ɓangaren imaninsa don su rusa masa yaƙini. To kaga a lokacin da kake neman ka siffantu da waɗancan sifofin, ya kamata kuma kasancewa akwai waɗannan sifofi guda biyu munana wadda suke karo da waɗancan. Nan haƙuri da yaƙini, nan kuma cututtukan sha'awa da cututtukan shubuha. To ka sani da haƙuri za ka tunkuɗe cutar sha'awa, da kuma samun yaƙini da aiki da yaƙini shi kuma za ka tunkuɗe cututtukan shubuha. Don haka waɗannan cututtuka guda biyu Allah ya ba da maganinsu ga ɗaukacin mutane, musamman kuma jagorori waɗanda su ne al'a'immatu fiddin. Kusan dai wannan bayanan mun yi su a cikin bayanai da sharhi da Ibn al-Qayyim ya kawo na ƙarshen wannan aya, lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Yanzu abin da za mu karanta zai dawo ne ya ɗauki fassaran ko kuma ya ɗauki farkon ayan ya yi fassara, ya yi bayani, ya kuma faɗi abin da farkon ayan ya ƙunsa. Wato wace aya? Waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Yayi bayanin lamma sabaru da kuma wa kanu bi ayatina yuqinun. Yanzu abin da za mu karanta zai dawo ne yayi bayani akan me a'immatan yahduna bi amrina. A wannan jumla zai yi bayani, yace faslun wa kama annahu subhanahu allaqa al-imamata fi ad-din bis-sabri wal yaqini fal ayatu mutadamminatun li aslayn akharayn ahadihima ad-da'watu ila Allah wa hidayatu khalqihi الثاني هدايتهم بما أمر به على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم لا بمقتضى عقولهم وآرائهم وسياساتهم وأذواقهم وتقليد أسلافهم بغير برهان من الله، لأنه قال: يهدون بأمرنا. فهذه أربعة أصول تضمنتها هذه الآية. نتي ما لم يداو زي بيان tsakiyar ayan don ya fitar da wasu fa'idoji guda biyu manya, kamar yadda da ya kalli ƙarshen ayan ya fitar da fa'idoji guda biyu manya. Ya ce, wa kama annahu subhanahu allaqa al-imamata fi ad-din bis sabri wal yaqin. Wannan mun yi bayani a kansa, kamar yadda Allah ya rataye samun jagoranci a cikin addini, ya rataya su akan shi jagoran ya zama mutum mai haƙuri, ya zama kuma mai yaƙini kan abin da yake da'awa a kansa. Kamar yadda Allah ya rataye samun jagoranci cikin addini akan sifofi guda biyu, jagoran ya zama ya siffanta da sifa guda biyu. To ita wannan aya waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina fal ayatu mutadamminatun li aslaini akharin, ta sake kunsan wasu ginshiƙai guda biyu banda batun sifar haƙuri da sifan yaƙini. Ga sunan, na farkon su ahadihima, abu na farko daga cikin biyun shine ad-da'watu ila Allah wa hidayatu khalqihi, cewa su waɗannan bayan Allah wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su suka zama jagorori akan sauran. Saboda ayar asali tana magana ne akan ashabu Musa min bani Isra'il, waɗanda suka bi Annabi Musa. Ya ce yayin da suka yi haƙuri, wasu daga cikin wato wadda suka bi shi suka yi haƙuri kuma suna da yaƙini kan da'awarsa, suka samu yaƙini, sai Allah ya sanya su suka zama jagorori akan sauran, suka zama jagorori akan sauran. To waɗannan mutanen, abu na farko da ayar take nunawa shine da suka zama jagorori kuma sai suka zama suna yin me? Suna yin da'awa zuwa ga Allah, suna kuma shiryar da halittun Allah, irin shiryar da ake kiranta hidayatu irshad. Ad-da'watu ila Allah wa hidayatu khalqihi, suna yin da'awa zuwa ga Allah, suna kuma ƙoƙarin shiryar da halittun Allah. A ina aka samu wannan a cikin ayan? Cikin lafazin yahduna. Wato su a karan kansu sun zama shiryayyu, sun yi ilimi, sun yi aiki da ilimi, sa'annan kuma suna shiryar da me waninsu.
Shiryar da wani kuma shine yi masa da'awa. Shi yasa ya ce abun ko kuma abu na farko da za a fahimta shine ad-da'watu ila Allah wa hidayatu khalqihi. Cikin ayan an ce yahduna, nafsin lafazin da ya ambata a nan, sai kuma kasancewar shiryar da wani shi kuma menene shi? Da'awa ne zuwa ga Allah. Ka ce yayi mai yayi aiki da addinin Allah. Abu na biyu da ayar ta kunsa shine hidayatuhum bima amara bihi. Shiryar da mutane da suke yi suna yi ne da abin da Allah ya yi umarnin a shiryar da bayinsa da shi. Da me Allah ya ce a shiryar da bayi? Da shari'ar da ya saukar ya ba wa annabawansa. Da shi ne za ka yi wa'azi ka shiryar da mutane, ba da hankalinka ba. Hidayatuhum bima amara bihi. Wannan kuma a ina aka samo shi? Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a shiryar da bayansa da shari'ar da ya saukar da ita wa annabawa. Don haka akan shiryar da mutane ne da wahayi. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Ana gargaɗi wa mutane da wahayi. Don haka su waɗannan bayan Allah da Allah ya ba musu, ya ce suna yin shiryan bi amrina. Kaga daga cikin lafazin bi amrina aka samu wannan abin. Wato kamar yadda a cikin yahaduna aka samu cewa suna aikin da'awa, suna aikin hidayatu irshad, shiryar da mutane da karantar da su gaskiya. To ta gefe guda kuma ba sa yin wannan da'awan sai da wahayin da Allah ya saukar da shi ga annabawa. Shine ya ce asani hidayatuhum bima amara bihi, da abin da Allah ya yi umarni da shi na wahayi, ya yi umarni da shi akan harshen ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, akan harshen manzonsa, da shi kawai suke shiryar da mutane. La bi muqtada uqulihim, ba da abin da kwakwalensu suka hukunta ba, ba hankulansu suke bi su yi wa'azi da shi ba, a'a, da nassi da dalili na shari'a. Wa ara'ihim, ba da ra'ayoyinsu ba, wa siyasatihim, ba da wasu siyasansu da wasu abubuwan da suka tsatsara ba, wa azwaqihim, ko zauƙinsu. A zauƙi na ya kamata a shiryar da mutane da a'a, suna yi ne bil wahyi. Wa taqlidi aslafihim, ko kuma sun ga na gaba da su wasu a zamaninsu ko wasu da suka gabace su suna yin me shiryan da wani abu daban, sai ya zama su ma sun bi su kan wannan. A'a, su dai suna yin wa'azi da nasiha da shiryar da mutane ne da wahayi da Allah ya saukar da shi wa manzanninsa. La bi muqtada uqulihim wa ara'ihim wa siyasatihim wa azwaqihim wa taqlidi aslafihim bi ghairi burhanin min Allah, ba tare da hujja ko madogara daga Allah ba. Waɗannan abubuwa guda biyun an samo su li'annahu qala yahduna bi amrina. Cikin yahduna a nan aka samo abun farko, asali na farko. A cikin kuma bi amrina a nan aka samo al-aslu Thani. Sai malam yake cewa fa hadhihi arba'atu usulin tadammanat hadhihi al-aya. Kenan wannan ayar ta ƙunshi abubuwa guda huɗu masu muhimmanci manya. Ga sunan a dunkule zai sake ambato maka su fi siyaƙin wahid. Yace ahaduha, na farko daga cikin abubuwa guda hudun nan, as-sabr, haƙuri. Ayan ta ƙunshi haƙuri a cikin faɗin Allah lamma sabaru, wa huwa habsun nafsi an maharimillah. Shi kuma haƙuri shine mutum ya hana kansa aikata abubuwan da Allah ya haramta. Abubuwan da Allah ya haramta suna da yawa, to ka hana ranka aikata waɗannan nau'uka na abubuwan shine abu guda ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da aya ta kunsa. Wa habsuha ala fara'idihi, ka kuma killace kanka ta zama tana aikata abubuwan da Allah ya farlanta. Ka killace kanka ta zama tana mai aikata abubuwan da Allah ya farlanta. Ka hannu daga hani ka kuma aikata farillu. Wa habsuha an tasakhuti wa shikayati li aqdarihi, ka hana ranka wato yin fushi ko kuma kokawa kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa mutane ko ya kaddara maka na sharri. Saboda mutum dole rayuwarsa ta zama tana ta gudana ne ƙarƙashin ƙaddarar Allah. Cikin abin da ya kaddara kuma wani lokaci ka kaddara na alheri, wani lokaci kaddara na sharri. To idan sharrin ya same ka sai ka hana kanka bayyanar da fushi da kuma kokawa wa mutane cewa ai kai Allah ya maka kaza, kai musiba kaza ya same ka, kai a'a, kai ƙoƙari ya zama kana yin haƙuri kan abin da Allah ya kaddara maka. A taƙaice lamma sabaru ya ƙunshi duk nau'ukan haƙurin nan. Kenan abu na farko ayan ta ƙunshi cewa ana buƙatan haƙuri. Na biyu ayan ta ƙunshi wa kanu bi ayatina yuqinun. Athani al-yaqin, batun yaqini. Menene yaqini?
Menene yaqini? Malam ya ce wa huwa al-imanul jazimu ath-thabitu alladhi la rayba fihi wala taradduda wala shak wala shubha bi khamsati usul. Wa huwa al-imanu al-jazimu ath-thabit bi khamsati usul. Shine mutum yayi imani, imani na yanke shakka, tabbatacce, yayi imani da ginshiƙai guda biyar. Yaƙini shine mutum yayi imani da ginshiƙai biyar. Wani irin imani? Imani na yankan shakka, imani tabbatacce, imani allazi la raiba fi, babu kokonto ciki, wala taraddud, babu taraddadi, shin haka ne ko ba haka ba, wala shak, ba shakka. Kai imani da me? Da ginshiƙai guda biyar na imani. Menene su? Zakaraha subhanahu fi qawlihi ta'ala, wanda Allah kuma ya ambaci waɗannan ginshiƙai din a cikin faɗin sa, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna al-birra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi. Waɗannan su ne ginshiƙan imani guda biyar. Shin ginshiƙan imani guda biyar ne ko guda shida ne, ko sun fi haka ko ƙasa da haka ne? Akwai saɓanin malamai akai. Wasu suna ga guda biyar ne, ga sunan Allah ya ambato su cikin wannan ayan. Haka Ibn al-Qayyim a nan a risalansa ya nuna cewa bi khamsati usul. Sa'an nan a baya zai sake ce fa hadhihi al-usulul khams man lam yu'min biha falaysa bimu'min wal yaqinu an yaquma al-imanu biha hatta tasira ka'annaha mu'ayanatun lil qalbi mushahada lah mushahadatu lah nisbatuha ila al-basirati ka nisbati shamsi wal qamar ila al-basar. To a taƙaice wasu maluma suna ga rukunnan imani ko ginshikan imani guda biyar ne. Ibn al-Qayyim a nan yana nuna haka. Ibn Abil Izz shi ma a cikin littafin sa Sharhin Aqidatu Tahawiyya yana ce rukunnan imani guda biyar ne, yayin da wasu kuma suka ce guda shida ne. Suka ce imani da kaddara shine na shidan su, kamar yadda cikin hadisin Jibril, an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Suka ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi bayanin imani ya ambaci abu guda shida. Sai dai malaman da suka ce a guda biyar ne, su kuma sun ce imani da kaddara yakan kai ya komo cikin imani da Allah. Saboda in ka kalli imani da kaddara, imani ne da ayyukan Allah da ya kaddara wa bayansa masu kyau, kaddara da ya kaddara wa bayansa ya halitta musu su masu kyau ko mummuna. Ka yi imani cewa duk waɗannan abubuwan da ka gani a kanka ko ga sauran mutane daga Allah ne. To kaga wannan kuma ya shiga ƙarƙashin al-imanu bi af'alillah wa tauhidu fi af'alillah walladhi huwa tauhidu ar-rububiyya. Tauhidin rububiyya dama shine kaɗaita Allah cikin ayyukansa. Ka ce duk wannan abin da ka gani na halittar sama, halittar ƙasa, da alkhairin nan ga wannan ko ga wancan, duk abin da ka gani na wato musibar da ta samu wannan ko wancan, ba ta kasance ba face Allah ya kaddara ta, face Allah ya nufi kasancewanta, face Allah shi ya halicce ta. Da Allah bai so musibar ta kasance ba, da ba ta kasance ba. Kaga kenan al-imanu bil qadar zai iya komowa cikin al-imanu billah, sai zama ɓangare ne na al-imanu billah. Sai dai kuma wani lokaci idan abu yana da muhimmanci, duk da cewa zai shiga cikin gamemmen bayani, akan ware shi a ambace shi don a nuna maka me muhimmancinsa ya kai a ware shi. Ko kuma idan aka samu inhirafi, wasu mutane sun samu karkata, sun samu ɓacewa akan aƙida dangane da wannan abin, sai a waro shi don a nuna muhimmancinsa, a nuna kuma kyakkyawar aƙidan da ya kamata mutane su ƙulla dangane da shi, su ƙulle a zuciyarsu dangane da shi, saɓanin wadda ɓatattun mutanen can suka ƙulla dangane da shi. To a taƙaice wasu sun ce rukunan guda biyar ne, wasu sun ce guda shida ne, saɓani ne mai sauƙi. Yayin da wani kan ma yana cewa al-imanu aslun wahid, shine al-imanu bir rasuli wa bima ja'a bih. In ka ce kayi imani da manzon Allah da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, lallai zaka samu cewa kayi imani da Allah, kayi imani da mala'ikun Allah, kayi imani da littattafan Allah, kayi imani da manzannin Allah, kayi imani da ranar ƙarshe, kayi imani da kaddara mai kyau ko mummuna. Saboda duk waɗannan abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Don haka in kayi al-imanu bir rasul, kenan duk kayi imani da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na saƙon bayanin imani da Allah har imani da kaddara ɗin guda shidan gaba ɗayansu kenan. Don haka a ce imani asali ne guda ɗaya ko asali ne guda biyar ko guda shida ko kuma wani ya ce bakwai ya ƙara wani abun daban, duk wannan matsala ce mai sauƙi.
Yaƙini shine bayan kayi imani da abu a samu sakankancewa da yarda da gamsuwa, ya zama imanin naka imani ne mai ƙarfi wadda shakka ba ta shiga masa, imani ne mai ƙarfi wadda ba ta raddadi, imani ne mai ƙarfi wadda ba kokwanto, la raiba wala shakka wala taraddud, shine yaƙini. Yaƙini wato imani ne cikakke, shine al-imanu kulluhu. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra, Allah ya ce ba wai albirru kadai shine ku fuskantar da fiskokinku ta ɓangaren mafudar rana ko mafadarta. Ga wadda misali yake ta yamma da alƙibla sai ya kallo gabas, da wadda yake mutumin da shi kuma yake gabas da alƙibla in zai yi sallah sai ya fuskanto yamma, wanda yake kudu sai ya fuskanto arewa, wadda ke arewa sai ya fuskanto kudu. Kar ka ɗauka imani kawai shine fuskantan alƙibla lokacin sallah shine kawai imani, ko sallah kawai ita ce imani. A'a, ba imani kaɗai shine fuskantan gabas ko yamma ko kudu ko arewa a lokacin sallah ko kuma yin sallah kaɗai ba. A'a, lakin albirra man amana billah, mutum ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar ƙarshe, ya imani wal mala'ikati, ya imani da alkutub, mala'iku da littattafan da duk Allah ya saukar, sa'an nan wan nabiyyi ne ya imani da annabawa. Waɗannan ginshiƙai guda biyar kenan. Wa fi qawlihi wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Anan kuma an ambaci guda huɗu daga cikin rukunai din. Duk wanda ya kafirce ma Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da ranar ƙarshe, lalle wannan kam ya bata bata mai nisa. Da kuma faɗinsa amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, da annabi da kuma sahabbansa da ma sauran mu'minai da suka zo a bayansu, dukkansu sun yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ubangijinsa. Wato da annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minin da suke tare da shi, Allah yana yaba musu cewa sun yi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dukkansu sun yi imani da Allah, sun yi imani da mala'ikun Allah, sun yi imani da littattafan Allah, sun yi imani da manzannin Allah. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. A ƙarshen ayan Allah ya yi ishara zuwa ga al-imanu bil yawmil akhir, cewa zuwa gare ka ne ya Allah, zuwa gare ka ne kai kaɗai makoma take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna alaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Hisabin mutane yana ga Allah, mayar da mutane gidan lahira yana ga Allah shi kadai. Don haka wa ilaikal masir kamar ishara ne zuwa ga rukuni na wato biyar ɗin. A nan ayan amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, da aka tashi sai aka ambaci huɗu, aka ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kamar aya da take gabaninta abu guda nawa aka ambata? Abu guda huɗu. A cikin ta ƙarshen nan ba a ambaci al'imanu bil yawmil akhir wadda aka ambace shi a ayar da take gabaninta ko ayoyi guda biyu da suke gabaninta ba, wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir, da kuma wancan walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. A ayoyi guda biyun farko an ambaci yawmul akhir, a wannan kuma amana rasulu ƙarshen ta kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ba ambaci wal yawmil akhir ba. Shine Ibn al-Qayyim ya ce wal imanu bil yawmil akhir wadda ba a ambace shi a aya ta ƙarshen nan ba, dakhilun fil imani bil kutubi war rusul, ai yana shiga cikin imani da littattafai da kuma manzanni, saboda a cikin littattafan da Allah ya saukar ya yi bayanin cewa akwai ranar ƙarshe, ranar hisabi, ranar da ba aiki sai hisabi. Idan kuma muka bi wannan salon na ce za mu iya cewa dukkan ma imani asali ne guda ɗaya, saboda in ka ce imani shine imani da gamsuwa da sakankancewa da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In kai wannan dunkulallen magana, duk abin da ya zo da shi na aya, duk abin da ya zo da shi na hadisi, ka sakankance da abin da ayar ta nuna ko hadisin ya karantar. Bayan wannan in ka zo za ka ga cewa cikin abubuwan da ayoyi da hadisan suka zo, za ka ga akwai bayani akan imani da Allah, akwai bayani akan imani da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranar ƙarshe, da kaddara mai kyau ko mummuna. Wato kasancewar waccar ayan ta ambaci rukunai guda huɗu, shine Ibnul Qayyim saboda bata ambaci al-imani bil yawmil akhir ba, shi kuma yayi maganan cewa yaqini shine kai imani bi khamsati usulin, Ginshiƙai guda biyar shine yake cewa to a wannan ayar an ambaci huɗu, ba ambaci na biyar din ba. To amma a sani na biyar din da ba a ambata ba da kuma yin imaninka da shi yana shiga cikin imaninka da littattafai da manzanni. In dai ka yi imani da littattafai, to a cikin littattafan an yi bayanin akwai ranar ƙarshe. In ka yi imani da manzanni, to ai manzannin sun zo da bayanin cewa akwai ranar ƙarshe, ranar hisabi. Wa jama'a bainaha annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa waɗannan ginshiƙan har ma yayi ƙarin na shida a cikin hadisin Umar fi qawlihi al-imanu, imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Shine kai imani da waɗannan abubuwa, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Anan Ibn al-Qayyim bai ambaci ƙarshen hadisin ba. To dai hadisin muttafaq alaih, Bukhari da Muslim, shi ake kiransa hadithu Jibril, mai tsayi. A cikinsa an ambaci rukunan guda shida gaba ɗayansu. To shi kasancewar bai ambaci wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi ba, sai ya ƙara da ta'liqin sa fa hadhihi al usul al khams. Waɗannan su ne ginshiƙai guda biyar na imani. Man lam yu'min biha, duk wanda bai yi imani da su gaba ɗayansu ba, falaysa bi mu'min, wannan mutumin ba mu'mini ba ne. In ko ba mu'mini ba ne, kaga bai samu yaƙinin da ake so a samu a kansu ba, saboda taraddadi ko shakka ya shigo masa. To menene yaƙinin da waccar ayan wa kanu bi ayatina yuqinun ya ce? Wal yaqinu an yaquma al imanu biha, waɗannan abubuwa guda biyar ɗin imaninka da su ya zama hatta tasira ka annaha mu'ayana, ya zama kayi imani da su kamar ka gansu, wato ba shakka ba taraddadi. Ƙarfin imani ya zama ya kai kamar a ce abin da ka gan shi ne da idonka, shine yaƙini. Hatta tasira ka annaha mu'ayana lil qalbi, wato zuciyanka ya gansu, mushahada lahu, wato zuciyanka ya halarto da su. Ƙarfin imanin ya zama kamar haka. Nisbatuha ila basira, ya zama alaƙar su da basiranka da ke cikin zuciyarka, ka nisbati ash-shamsi wal qamari ila al-basar, kamar yadda in ka ɗaga idonka zaka ga wata, ka ga rana, kana da kuma tabbacin cewa da wata da ranan nan wata ne da rana, baka shakka. To haka ake son imani da Allah tare da cewa baka ga Allah ba. Imani da mala'ikun Allah, baka ga mala'iku ba. Imani da manzanni, baka yi zamani da su ba, kai wadda nake magana da kai baka yi zamani da su ba. Imani da littattafai, wasu littattafan baka gansu ba, kaga Alkur'ani, baka ga sauran littattafan ba. Wadda ka gani na Attaura da Injila wani littafi ne da aka yi jirkice-jirkice, aka rarrage, aka kakkara da sauransu, ba wadda Allah ya saukar da shi wa Annabi Musa ko wa Annabi Isa ba ne. Sa'annan akwai ma wasu littattafan da baka ma gansu ba. Sa'annan al-imanu bil yawmil akhir, yinin nan bai zo ba, baka gan shi ba. Al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kaga abin da Allah ya kaddara din baka san me za a kaddara maka yanzu ba, ko baka san me za a kaddara maka an jima ba, na alheri ko na sharri, amma kuma ka yarda duk abin da Allah ya kaddara maka daga Allah ne. To kaga abu ne da baka gan shi ba, ana so ka samu sakankancewa a cikin zuciyanka a kansa, ka samu imani, ya zama ƙarfin imanin kamar wani abu ne da zuciyanka ya gan shi, kamar wani abu ne da zuciyanka ya halarto da shi, sai ya zama ƙarfin imanin ya kai kaman ƙarfin abin da ka gan shi da idonka na rana ko wata. Ai kaga in an ce wannan ƙwan wata ne ko wannan ƙwan rana ne, in ka ɗaga kanka ka gani ba za ka taɓa shakka ba, in dai ranan aka nuna maka, ba wani globe mai haske aka nuna aka ce wannan shine wata ko wannan shine rana ba. A'a, ranan aka nuna ko wata, zaka ce eh tabbas wannan rana ne, wannan wata ne, ba ka yi shakka ba, ka yi taraddadi ba. To haka ake so imaninka da Allah, imaninka da mala'iku da sauran duk abin da aka nemi ka yi imani da shi ya kasance. In ka samu haka shine sai a ce ka samu yaqini. Wali hadha qala man qala min as-salaf, akwai wasu daga cikin magabata sun ce al-yaqinu al-imanu kulluhu, shi dai yaqini shine imani gaba ɗayansa, al-yaqinu al-imanu kulluhu. Don haka abu na biyu da ayar ta yi bayani a kansa shine yaqini, ta ce wa kanu bi ayatina yuqinun. Malam kuma ya mana gamsasshen bayani akan yaqini a wannan nukta din. Sai kuma abu na uku wadda ayar ta kunsa, wadda yana cikin ginshiƙan ayan, tunda ya ce fa hadhihi arba'atu usulin tadammanat hadhihi al-aya, ayan ta ƙunshi ginshiƙai guda huɗu. To na uku daga cikin huɗu din shine su waɗannan mutanen suna yin wani aiki wadda shine athalith hidayatul khalqi wa da'watuhum ila Allah wa rasulihi. Suna shiryar da mutane, suna yi musu da'awa zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma a ina aka samo daga cikin ayan? Shine yahduna, lafazin yahduna.
Waj'alna minhum a'immatan yahduna, lafazin hidaya ya ce hidayatul khalq, shiryar da hidayatu irshad halittun Allah, wa da'awatuhum ila Allah wa rasulihi, da kuma yi musu da'awa zuwa ga Allah da manzonsa. Malam zai ɗauki wannan ya ƙara bayani a kansa, batun yin da'awa da kuma shiryarwa wadda shine aiki wazifat adda'i, hidayatu irshad. Ya zama kullum dai burinsa ya zauna da mutane, ya nuna musu aya, ya nuna musu hadisi, ya karantar da su abubuwan da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kunsa na shari'a, ta ɓangaren aƙida, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren mu'amala. Wannan aiki kuma aikin da'awa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi, ya yabi masu yinsa. Malam Ibn al-Qayyim a nan sai ya ci gaba da sharhi kan wannan aiki na uku, ya ce qala ta'ala wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Qala al-Hasan al-Basri hadha habibullah, hadha waliyullah, aslama lillahi wa amila bi ta'atihi wa da'a al-khalqa ilayhi, فهذا النوع أفضل أنواع الإنسان وأعلاهم درجة عند الله يوم القيامة. ابن القيم da ya ɗauko gaba na uku cewa a cikin ayan mun koyi cewa yana daga cikin aikin jagororin mutane ta fiskan addini, bal shine ma babban aikinsu, wadda kuma shine aikin annabawa, shine hidayatul khalq wa da'watuhum ila Allah wa rasulihi. Shiryar da mutane shiryarwa na irshadi da nusarwa da kuma yi musu da'awa zuwa ga Allah da manzonsa. Waɗannan mutanen kuma duk wanda yake yin haka, Allah subhanahu wata'ala ya ce a duk duniya ba wanda ya fi shi kyan zance, duk duniya ba wanda ya kai mai da'awa kyan zance. Wa man ahsanu qawlan, ay la ahada ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, fiye da mutum da yayi da'awa zuwa ga Allah, yayi da'awa ba zuwa ga kansa ba, zuwa ga Allah, da'a ila Allah. Wa amila salihan, shi a karan kansa ya aikata managarcin aiki, kyakkyawan aiki, aikin da Allah yake so aikata. Sa'an nan kuma wa qala innani minal muslimin, ya ce kuma ni ɗin nan ina cikin musulmai. Abu na farko, ana so ka zama musulmi kuma ka ji daɗin kasancewanka musulmi, ka yi alfahari da kasancewanka musulmi, saboda da musulunci ne kawai za ka tsira a lahira a gaban Allah. Wa qala innani minal muslimin. Bayan ka shiga musuluncin, ka nemi ilimin addinin musulunci, ka yi zurfi ciki, ka yi aiki kuma da abin da ka sani na ilimi ɗin, ka bar abin da shari'a ta ce kar ka aikata. Shine amila salihan, aiki na biyu kenan. Kaga ka ce kai musulmi ne, da ka shigo musuluncin ka yi nemi ilimi, sa'an nan ka yi aiki da shi, shine wa amila salihan. Sa'an nan sai kuma aka ce bayan kai ka yi ilimin ka yi aiki da shi, sai kuma ka yi da'awa wa mutane cewa su ma su yi ilimi kuma su yi aiki da shi, shine da'a ilallah. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ambaci wa qala innani minal muslimin a ƙarshe, sai kuma ya ambaci amila salihan a tsakiya, sai kuma ya ambaci da'a ilallah a farko, tare da cewa da'awa zuwa ga Allah ƙoƙari ne na kammala waninka, waninka ya samu kamala, waninka ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu cika, ya zama kamar yadda Allah yake so bayi su zama. Bayan kai ka zama haka, kaga mataki na farkon shine kai ƙoƙarin gyara kanka. To amma saboda muhimmancin aikin da'awa sai Allah ya fara ambato wannan a cikin ayan kafin ma ya ambaci salahin shi mai da'awan da kuma kasancewansa daga cikin musulmai. Wato an ambaci da'a ilallah a farko saboda a nuna maka muhimmancin da'awa. Wa man ahsanu qawlan, babu wanda ya fi dukkan mutane kyan zance fiye da mutumin da mimman da'a ilallahi yayi da'awa zuwa ga Allah. Kaga abu ɗaya kenan. Na biyu, wa amila salihan, ya aikata managarcin aiki. Na uku, wa qala innani minal muslimin, ya ce ni ɗin nan ina cikin musulmai, yayi alfahari da haka, ya ji daɗi saboda da wannan ne kawai zai tsira a lahira. Shine Hasanul Basri da ya kalli ayan nan ya faɗi dunkulallen magana mai hikima da yawa. Ya ce haza habibullah, duk wanda ya samu abubuwa guda uku da suka zo cikin ayan ta gabata, wannan masoyi ne na Allah. Haza waliyullah, ba ma a ce matakin habibu ba kadai, a'a waliyullah, Allah ya jibinci lamarinsa gaba ɗaya, waliyin Allah ne. Irinsa ne Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, duk wanda zai yi gaba da waliyina to Allah ya shelanta cewa zai yaƙe shi, ya fito ya yi yaƙi da Allah. Me yasa ya zama waliyin Allah, habibin Allah? Sai ya ce aslama lillah. Kaga a nan Shi Al-Hasan al-Basri ya fara kawo abun ƙarshe saboda aslama lillah wa amila bi ta'atihi, abubuwa guda biyun nan suna da alaƙa da mutumin shi a karan kansa, kuma su ake so ya fara ƙaddamarwa. Na farko ya zama musulmi. A ƙayan an ce wa qala innani minal muslimi, to sai ya fara da me? Batun ya zama musulmin, aslama lillah. Na biyu kuma wa amila bi ta'atihi, a cikin ayan an ce wa amila salihan. Kaga da ya ce shi musulmi ne, sa'annan da ya aikata aiki managarci, waɗannan duk za su gyara kansa ne, za su zama sa dalilin gyaruwan kansa shi a karan kansa. Sa'an nan kuma wada alkhalqa ilai, abu na uku sai ya kira mutane, kuma ku yi ilimi, kuma ku yi aiki da ilimi, kuma ku zo ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-da'watu ila Allah wa ila sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shine malam bayan ya kawo ayan nan, ya kawo kuma maganar Hassan al-Basri wajen tafsirin ta, wato tafsirin Qur'ani da maganganun salaf, yace fa hadha an-naw', wannan nau'i daga cikin mutane, afdalu anwa'il insan, shine nau'in da ya fi falala ya fi girma a cikin mutane gaba ɗaya, wa alahum darajatan inda Allah yawmal qiyama, shine kuma ya fi girman daraja a wajen Allah ranar tashin kiyama. Saboda a cikin mutane akwai wadda asali ma ba musulmi bane, wannan kam yayi asara gaba ɗaya. Wadda bai shiga musulunci ba yayi asara, ka ji wani kaso. To idan ka dawo cikin musuluncin kuma akwai musulmi mai ƙoƙarin aiki managarci a karan kansa, sai dai kuma ba shi da ilimi da zai yi da'awa. Duk abin da zai yi na aikin yakan yi ƙoƙarin ya tambaya, saboda aiki ba zai zama salih ba sai in an yi shi kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyar. Kenan kafin ya yi aikin, tunda aka ce amila salihan, to zai zama yayi me? Ya san yadda ake so a yi aikin, ya tambaya, an masa bayani, sai ya yi aikin. To akwai wannan nau'in, shi a karan kansa gyararre ne, shi a karan kansa mai imani ne, musulmi ne. To akwai kuma nau'i na gaba, bayan ya shiga musuluncin, ya nemi ilimi, ya yi aiki da ilimi, sai kuma yake kiran mutane zuwa ga ilimi da kuma aiki da shi, wadda shi ne nau'in da ya fi kowanne girma. Shi ne wa hadha an-naw afdalu anwa'il insan wa alahum darajatan inda Allah yawm al-qiyamah. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maganan cewa mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm, abinda Allah ya turo manzonsa da shi na shiriya da ilimi, kamathali ghaythin asaba ardan fa kana minha ta'ifa qabilat al-ma, kamar ruwan sama ne mamako da aka yi ya zuba akan ƙasa. A nau'ukan ƙasa da ruwan ya zuba, akwai nau'in ƙasan da ta karɓi ruwan sai ta ajiye shi a cikinta, sai mutane suka yi shuka, dabbobi suka sha. A taƙaice wani nau'in ƙasan in aka yi ruwa yakan abinan a cikinta, in an yi shuka sai ya tsiro, sa'an nan a ɗan samu kuma kududdufi kududdufi, sai ruwan ya taru a ciki, sai dabbobi su sha. Akwai irin wannan nau'in ƙasan. Duk wani kwari haka da ruwa zai iya taruwa sai ya taru, wurin da ba kwari ba kuma za a iya yin shuka da ƙarshe a amfana da wannan shuka. To akwai kuma wasu nau'uka wadda daga cikin ƙasan da ruwa ya zuba a kanta, wadda su kuma ba sa riƙe ruwan, ba sa riƙe ruwan, ba su amfana da shi ba, kawai in ya zo sai ya tafi. Kamar gunda kan dutse misali, ko gunda yake da abinan ba zai iya da ya riƙe ruwa ba. To akwai kuma kwari haka wadda ba a iya yin shuka a cikinsa amma zai iya riƙe ruwa. To dangane da abin da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shiriya da ilimi, ya yi kama da ruwan saman da ya sauka ya samu nau'ukan ƙasa mabambanta. Akwai daga cikinsu wanda zai riƙe ruwan a yi shuka, dabbobi su sha, mutane su sha da sauransu, sai ya amfana shi ƙasan kuma ya amfanar da mutane, ya amfana da ruwan sai kuma ya amfanar da halittun Allah, mutane da dabbobi. To wannan shine abin da aka fi so, ka zama mai ilimi, ka amfana a karan kanka kuma ka amfanar da mutane da ilimin. Ka yi aiki da ilimin, sa'an nan ka karantar da mutane su yi ilimin su yi aiki da shi. To akwai kuma wadda shi in ya tashi zai amfana shi a karan kansa, amma waninsa ba zai amfana da shi ba. Wannan shine mataki biyu wadda ba shi aka fi so ya kasance ba. To akwai kuma wadda idan nassin ya sauka ko hadisin ya zo gaba ɗaya shi ko bai ma shiga musuluncin ba, sai ya zama yayi kama da ajadib, inna ma hiya qi'an, yayi kama da qi'an wadda la tumbitu ma'an, la taqbalu ma'an wala tumbitu kal'an, ciyawa ba zai fito ba, sa'an nan kuma Ruwa ba zai taru a wajen ba. A taƙaice gu ne fako, gu ne kamar dutse, kawai in ya zo sai ya wuce. To akwai wadda da wahayin ya sauka bai amfani da su da komi ba. To a taƙaice dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa mutane kashi-kashi, wadda kuma a nan ma malam ya faɗi cewa nau'in nan da bayan ya yi ilimi ya yi aiki da shi, yakan karantar da mutane ilimin ya kuma nusar da su cewa su yi aiki da iliminsu, shine mafificin mutane, wato masu yin da'awa. Wadda ayar kuma ta yi magana cewa a yi da'awa. A ina ta yi wannan maganar? Ta yi wannan maganar ne cikin lafazin yahduna. Lafazin yahduna yana nuna suna yin hidayatu irshad, wadda kuma shi hidayatu irshad shine aikin masu da'awa, shine kuma aikin annabawa gabaninsu. Kai Allah ma subhanahu wa ta'ala da kansa shi ma yana mana da'awa cewa mu aikata abubuwan da yake so, mu nisanci abubuwan da baya so. Wallahu yad'u ila daris salam. Yana kiran mu cewa mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi imani da shi, mu yi imani da mala'ikunsa, mu yi kyakkyawan hali, mu yi haƙuri, mu yi yaƙini, mu yi aƙida, mu yi ibada, mu yi halayya masu kyau na musulunci. Idan muka yi haka za mu tafi darus salam, gidan aminci. Kaga Allah yana mana da'awa cewa mu yi aiki da abin da zai kai mu gidan aminci, gidan aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, amma kuma yana zaɓen wanda ya so daga cikin bayansa ya shiryar da su madaidaiciyar hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Dai daga wannan gaba din malam ya ambata mana abubuwa guda uku muhimmai daga cikin guda huɗu da ayan waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru ta kunsa. Abubuwa ne guda huɗu. Ya koro bayani kan abu na uku din, wadda shine hidayatul khalqi wa da'watuhum ila Allah wa rasulihi, aikin masu da'awa, shiryar da mutane da karantar da su. Bai gama ba, bai gama magana akan wannan ba, dan zai zo ya ci gaba da cewa su masu da'awa su ne fa da aka ce duk mutane sun yi asara, aka ce su kam to ba su yi asara ba. Innal insan, jinsin mutum gaba ɗaya aka ce ya yi hasara a kiyama, sai dai waɗanda suka yi imani suka aikata managarcin aiki a karan kansu, sa'an nan kuma suka amfanar da wasunsu. Sa'au ila takmili ghairihim bi da'watihim wa bi tawasihim bil haqq wa tawasihim bis sabr. Kenan zai ci gaba da bayani akan wannan ginshiki na uku wadda ayan waj'alna minhum ta kunshe shi. Bai gama ba, za mu zo mu ci gaba da bayani insha Allah a darasi na gaba. Sa'an nan kuma ya ɗauki abu na huɗu wadda ayar ta nuna mana shi, cewa dole da awan ta zama bi amrillahi shar'i, ya haduna bi amrina, wanda shine abu na huɗu da zai ambata, sai ya rufe maganansa kan wannan mas'ala. Saboda karatowar lokaci, ana nuna min lokaci yayi, zan tsaya a nan. A wani darasi insha Allah za mu karisa nukta ta uku, mu shiga kuma nukta ta huɗu, wadda su ne dai asali na uku da na huɗu kenan daga ayar. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.